Kwana 21, kashi na 5, ci gaban labarin. A gigice Yasmin ke kallon Junaid a tsorace, cike da tsananin mamaki. "I said get out of this car before I do something that I will regret it." Ya faɗa da ƙaraji wanda da gudu ta fito car ɗin ba tare da ta ma sani ba. Jan murfin mota ya yi da ƙarfi ya rufe tare da falfalawa da gudu da motar, ko ƙura bai bar mata ba. Wanda ta ji ne ta dawo hayyacinta, kallon gabanta da bayanta ta gefenta ta yi. Ganin tana a tsakiyar titi ne ya saka ta saurin sauka kan titin tare da fashewa da kuka. "I hate this country, mutanen cikinta duka azzalumai ne banda Daddy da Anti Sadiya." Ta faɗa tana gunjin kuka. Motar da ta yi parking don rage mata hanya ta kai uku, amma kallo ma bata musu ba. Da sauri Alhaji Idris ya fito daga mota ya ƙaraso gunta yana tattara malum-malinsa. "Yasmin, lafiya? Subhanallah, ina Junaid ɗin yake?" "Daddy," Yasmin ta faɗa tare da faɗawa jikin Alhaji Idris tana rusar kuka. "Daddy, yau ɗin nan zan bar Najeriya na koma. Daddy, kai kaɗai ne na ƙwarai a nan." Yasmin ta faɗa tana kuka cike da baƙin ciki abin da Junaid ya mata. "It's okay, princess, zo mu tafi. Kin ga muna kan hanya." Ya faɗa tare da riƙo hannunta. Tsuru-tsuru Ashiru ya yi ganin Yasmin ɗin, domin ya san abin da ya mata bai kyauta ba. To da yake ba ta shi take ba ma, ko kallonsa ba ta yi ba. Ran Alhaji Idris idan ya yi dubu ya ɓaci. Da yake ya tambayi Ashiru ne ina take, sai ya ce mishi ai Junaid ya fita da ita, ya je ya kai ta kamfani. Ganin abin da Junaid ɗin ya yi wa Yasmin, da ƙyar ya samu ya rarrashe ta akan maganar komawa China da take son yi yau. "Ki yi haƙuri, princess, kin ga kada ki bari ya ɓata miki plan ɗinki. Kin daɗe kina burin buɗe kamfanin nan, kin samu yanzu kin buɗe kuma komai yana tafiya daidai, ki yi haƙuri, kin ji ko?" Alhaji Idris ya faɗa tare da ci gaba da magana. "Lokacin ɗan uwana yana da rai, babu abin da ban yi ba akan kada ya siyar da kamfaninsa na zinare da ke garin nan ya bar maki shi lokacin kina jaririya, amma sai cewa yayi ai ke baki da amfani, tunda namiji ya so mamanki ta haifa sai aka haifo ki. Shi yasa mahaifiyarki ta ce ita ba za ta baki nono ba. Antinki Sadiya ita ta karɓe ki, ta rene ki, ta baki nono. Sai gashi suna kan hanyar zuwa London don a duba lafiyar mamanki, domin tun da ta haife ki bata ƙara haihuwa ba, kuma gashi suna son namiji. A nan hanyar airport mota ta bi ta kansu suka mutu." Ya ƙarashe yana kuka kamar ƙaramin yaro. Riƙo hannunsa ta yi tare da cewa, "Daddy, na faɗa maka ka daina tunowa da waɗannan mutane, saboda ni na tsane su wallahi, ban da kowa sai kai, ina tsoron kada wani ciwo ya kama man kai, kai ma ka tafi ka bar ni." Ta faɗa ita ma tana kuka. "Princess, kin san ba zan miki abin da zai cutar da ke ba, shi yasa na haɗa ki aure da babban yaro na. Dan Allah ki amince da auren nan, zan masa magana akan abin da ya miki." Yana faɗa yana kuka. "Insha Allah Daddy, na haƙura, zan yi auren saboda kai." Ta faɗa tana kuka ita ma saboda Allah ya aza mata son daddynta. Nan ya ta lallashinta da mata nasiha. Daga nan suka je suka ci abinci a restaurant. Ƙarfe 5 ta rako su har airport, sannan an shirya mai da ita gida. Mu koma ɓangaren Junaid. Tsaye yake cikin wani kango sanye da kayan ɗazu a gaban wani mutum mai sanye da baƙaƙen kaya da wani ƙyalle da ya rufe fuskansa. "Na faɗa maka kada ka taɓa bari a samu matsala. Babu sex a cikin aurenku. Kada ka kusanci yarinyar nan. Lasisin kamfanin da ta buɗe a China nake so ka yi nasarar karɓa da duk wani takardun ƙaddararta. Ga rabin kuɗin nan, rabin sai ka gama aikinka." Mutumin na gama magana ya juya tare da fitowa, yayin da wasu manya-manyan samudawan bodyguard suka mara masa baya tare da buɗe masa mota ya shiga, suka ja suka bar wurin. Murmushi Junaid ya yi tare da ɗaukar jakar. "Kwana 21," ya faɗa yana shafan gemunsa wanda da alama ya zame masa al'ada hakan. Motarsa ya saka kuɗin ya figi motar ya bar wurin shi ma. Ɓangaren Yasmin kuwa, misalin ƙarfe 9 na dare zaune take falo kamar jiya, aiki take ta faman yi a system ɗinta. Ba ta daɗe da gama waya da Salman ba, saurayinta na China, da yake.
Kula mata da harkokinta. Da yake ita ba mai riƙo ba ce, abin da Junaid ya mata gaba ɗaya ma ta ma manta da shi. Har shi ma ta manta da shi. Ƙamshin turarensa da ta ji ne ya saka ta ɗago da kanta ta kalli ƙofar shigowa. Tsaye ta gansa ya saka hannunsa a aljihu, ya zuba mata rikitattun idanuwansa da yanzun nan suka canza launi sakamakon ganinta da yayi. Sanye take da bum short sai half vest, yayin da duk rabin na shanunta a waje suke. Cikinta kuma a lafe yake. Tsaki ta ja tare da miƙewa za ta bar wurin. Tuƙa biyu ya yi ya cafko ta tare da matse ta a jikin ƙirjinsa. "Ni kike wa tsaki?" ya faɗa in a cool voice da ya saka tsikar jikinta tashi lokaci ɗaya. "Amma tsaki, ka cika ni mugu azzalumi ma." Bata yarda ba sakamakon haɗa bakinsu da yayi wuri ɗaya. Yana mata wani tsotso da ya mantar da ita komai a lokaci ɗaya. Ku yi haƙuri, zan tsaya a nan, sai mun haɗu a littafi na gaba. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe da kuma like. Ta ku dai ce har kullum, 'Yar Amana Novels. Na gode.